Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 20. Kwance Ummita take lamo akan gadon mama, sosai ta yi zurfi cikin tunanin rayuwa, yayin da idanunta ke kallon silin kuma yana tsiyayar da ruwan hawaye. A hankali furucin Muhammad Sa'id ke sake dawo mata daki-daki har zuwa kan hukuncin da abban ta yanke akan aurenta da yara Raihan. Zuciyarta ce ta ci gaba da dokawa kamar za ta fito ƙirjinta, da ƙyar ta ja numfashi ta tsayar bayan ta lumshe fararen idanunta. Yaya zan yi da rayuwata? Ta yi wa zuciyarta wannan tambayar, hawaye na sake gangarowa ta gefen idanunta. Haƙiƙa auren yara Raihan shine babban kuskuren abin da zan aikata a rayuwata. Zan tafka babban kuskuren da har na koma ga mahaliccina ba zan daina nadama a rayuwata ba. Haƙiƙa idan na aure shi zan dawwama cikin damuwa da baƙin ciki tattare da ƙunci mara misaltuwa. Ba na son ka ya Raihan, me yasa kake son dole sai ka aure ni? Matsawar ka aure ni, wallahi wallahi za mu dawwama cikin ƙunci da baƙin ciki. Dan ba za mu taɓa samun jin daɗi a junanmu ba har ƙarshen rayuwa. Tana cikin wannan damuwan ne mama ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo, tana ganin halin da take ciki zuciyarta ta harba, amma sai ta girgiza kai tare da tsaye da idanunta a kanta, tana jin matsanancin tausayin ɗiyar tata. Ƙoƙarin haɗiye ta damuwar ta yi domin ta kwantarwa da Ummitan hankali, ta ce, ba za ki raba kanki da wannan damuwar ba sai ta illata ki ko Ummita. Mama ta yi magana tana zama a gefen gadon tare da ɗago kan Ummita ta ɗora akan cinyarta tana shafa suma kanta. Ki taimaki rayuwarki Ummita, ki sama zuciyarki salama, ba zan iya jurar ganin ki cikin damuwan nan ba. Kuka Ummita take sosai tamkar wadda aka yi mata wahayin mutuwan mama. Muryarta cikin shashsheka kuka ta ce, ba zan iya ba mama, gara na yi kuka ko zan ji zuciyata ta ɗan rage raɗaɗin da take ciki. Ki yi haƙuri mama na, damuwarki na karya min da zuciya Ummita, ke ce farin ciki na. Na yi haƙuri na tsawon shekaru, amma ba zan iya haƙurin ganin ki cikin damuwan nan ba. Ta ƙarasa maganar hawa yana zubo mata shar akan fuskarta. Kwana biyun nan da kika sarƙafa damuwa da tunani, ni ma gaba ɗaya damuwa ta sarƙafe ni. Ki tausaya min mamana, ba na son ki shiga cikin tashin hankali kwata-kwata Ummita. Suna cikin haka Ma'aruf ya shigo cikin ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama, jikinsa sanye cikin wandon jeans da riga navy blue mai dogon hannu. Sai dai kuma ya naɗe hannun rigar zuwa gwiwa hannunsa, yayin da ƙamshin turarensa na white wood ya mamaye ɗakin gaba ɗaya. Turus ya tsaye yana kallon su cike da matsanancin mamaki. To me ya same su haka suke kuka tamkar waɗanda aka aiko da saƙon mutuwa? Take hankalinsa ya tashi saboda ganin hawayen mama. A matuƙar sanyaye ya soma ƙoƙarin ƙarasowa inda suke. Sai a lokacin mama ta lura da shigowarsa ɗakin, kasancewa ƙofa a buɗe take. Lokacin da ta shigo kuma ganin halin da Ummita take ciki, hakan ya sa bata mai da ƙofar ta rufe ba. Mama ta yi saurin goge hawayenta tana haɗiye kukanta har sanda Ma'aruf ya ƙaraso ya janyo kujerar miro ɗinta ya zauna tare da tsira mata manyan idanunsa. Kana daga bisani ya riƙo tafin hannun mama cikin nasa. Mama na, me yasa ki kuka haka? Me damuwa ki dan Allah? Ki faɗa min, bana son ganin ki kina zub da hawaye haka, bana son damuwa ki. Yi mata tambayoyin a jere hankalinsa a matuƙar tashe. Duk da ya san kukanta ba zai rasa nasaba da Ummita ba, dan ya san ita ce dukkanin damuwan mama. Mama ta yi shiru ta kasa furta masa komai saboda ba ta son fallasa damuwarta. Har dai sanda ya sake magana sannan ta dube sa ta ce, babu komai Ma'aruf, damuwar Ummita ce ta haddasa tawa. Ba na son ganin ta cikin damuwa da tashin hankali. Ita ce ƙarfin gwiwata, idan tana damun kanta da yawan tunani, yaya take son na yi? Sai lokacin idanunsa ya sauka akan Ummita wadda ke kwance jikin mama. Tsaki ya ja a cikin ransa yana mai da idanunsa akan mama dan ba zai iya ci gaba da kallon Ummita a wannan yanayin ba. Yayin da mama ke ci gaba da shafa sumar kanta. To me damuwar? Ya tambaya yana fesar da iska mai zafi daga bakinsa. Wai akan aurenta da Raihan ne. Na faɗa mata ta ɗauki lamarin a matsayin wannan ce ƙaddarar mu da ni da ita. Ba ta son shi ne daman kome? Eh, ba ta son shi. Na sha fama da ita amma ta ƙi, gashi abbanku ya zartar da hukuncin da ba zan iya bijire masa ba. Sai da Ma'aruf ya ja numfashi kafin ya ce, amma na ɗauka soyayya suke daman can ai. Mama ta girgiza masa kai alamun a'a. Shikenan mama, ki haƙuri ki kwantar da hankalinki, ki daina wannan kukan, komai zai zo da sauƙi. Ni zan samu Raihan ɗin mai magana ta fahimta da shi. Dan katse shi mama ta yi da sauri, a'a, ka ƙyale shi kawai, kada ka ce masa komai. Idan magana ta kai kunnen Abba ko Inna, wani tunanin za a yi daban. Ni kuma bana son tashin hankali a wannan halin da nake ciki. Miƙewa yayi tare da faɗin, Allah ya kyauta. Nan ya saki hannunta gami da cewa, ni zan tafi asibiti duba jikin mahaifiyar Suhaima. Yayi magana yana kallon mama. Allah sarki, ashe ba ta jin daɗi? Wallahi kuwa yau kwana 3 kenan, kwananta 3 a asibiti.
To Allah ya bata lafiya, ka gaishe man da ita. Ko kallonsa Ummita bata ba, sannan bata ce ufan ba, amma a cikin ranta tana jin babu daɗi ya gansu cikin damuwa da tashin hankali, amma kuma shi yana ƙoƙarin zuwa neman gindin zama wajen surukansa. Ta rasa gane dalilin jin haushinsa da ta ji a cikin ranta. Ruɗewar damuwa da take ciki ne yasa hakan ko kuma me? Ita dai bata sani ba, amma bata taɓa jin haushinsa irin na yau ba. Yadda bata kalle shi ba, haka shi ma bai kalle ta ba, domin ya fi ta jin abin da take ji a cikin zuciyarta. Tana jin takunsa yana cewa mama sai ya dawo, yayin da zuciyarta ta tsananta da dokawa har sanda ya fice daga cikin ɗakin. Abu kamar wasa, cin abinci so magagarar Ummita, uwa uba rashin isasshen bacci, ga zuciyarta da ke wani irin mahaukacin bugawa da ƙarfin gaske. Ko yaya ta motsa sai zuciyarta ta yi rawa tare da tsinkewa. Duk yadda ta kwanta ba ta jin daɗin rayuwarta, sannan ba ta iya rintsawa, yadda take ganin rana haka take ganin dare. Ta rame sosai saboda ta saka zuciyarta damuwa. Suna zaune wata rana tare da Minal a falon mama, suna hira don ta ɗan rage mata damuwa da ta lura tana tattare da ita. Ummita, ki rage damuwan nan domin ta suma fasa jikinki. Kowa ya ganki ya san kina cikin damuwa. Ki daure zuciyarki, ki auri yara Raihan, za ki ji daɗin zama da shi saboda yana son ki fiye da komai. Uwa uba, gashi haɗaɗɗen gaye ne shi ma. Tsaki Ummita ta ja kana ta ce, Minal kenan, ki daina tunanin aurena da yara Raihan zai sa in ji zuciyata ta samu nutsuwa. San ba zan iya rayuwa da shi ba, ko da a ce ba mu san irin wahalar rayuwar da mama ta yi a gidan nan ba, mun taso mun gausu daga ciki. Dan me zan yi farin cikin aurena da yara Raihan? Ba kya ganin kamar tarihi ne zai sake maimaita kansa? Mahaifiyarsa ba ta son mama, ba ta ƙaunar ta buɗe idanunta ta ganni. Na san ko inna bata ba mu matsala ba, to ummansa za ta kawo mana matsala. Kin san bakinsa ɗaya. Ni ba ma matsalar su ce tafi damuna ba, illa rashin san shi da bana yi. Wannan shine damuwar. Ta ƙarasa magana tana sauke na nauyi ajiyar zuciya. Minal ta jinjina kai gami da cewa, na sani Ummita, kuma na san za su iya aikata komai. Amma idan har kin tabbatar da ba kya son aurenki da shi, kuma ba za ki iya rayuwa haƙurin da mama ta yi ba, ki shaida wa iyayen mutum wurin mana. Da sauri Ummita ta girgiza kai gami da cewa, ba zan iya ba Minal. Ba zan iya kallon idanun Abba na ce masa ba na son yara Raihan ba. Ni dai kawai ki taya ni da addu'a, Allah ya kawo min dalilin da zai sa a fasa auren nan. Ta ƙarasa magana tana sauke ajiyar zuciya tare da rantse idanunta. Insha Allah zan taya ki addu'a mafi alkhairi, Allah ya zaba miki abin da ya fi dacewa Ummita. Minal ta faɗa tana tausayawa ‘yar uwar tata. Amin Minal, na gode da kulawarki. Tsawon lokaci suka ɗauka suna muhawara a tsakaninsu, yayin da ƙirjin Ummita ke wani irin dokawa da matsanancin ƙarfin gaske. Babu abin da ke ɗaga mata hankali kamar irin bugun da zuciyarta take mata, gashi abin ƙaruwa yake da ɗai. Da misalin ƙarfe 12 na dare, Ma'aruf ya dawo daga birthday party ɗin abokinsa Salim. Lokacin da ya shigo gidan bai ji motsin kowa ba, yana shigowa kai tsaye ya ɓangaren mama, dan ya san da wuya idan ta kulle ɓangarenta, dan sai ta ga shigowarsa sannan take kullewa. A hankali ya murɗe ƙofar ya shiga, yana shiga cikin falon kuwa ya nufi hanyar kicin don sama kansa abin da zai ci. Bayan ya fito daga kicin hannunsa riƙe da plate, yana ƙoƙarin kiran mama don ta zo ta rufe ƙofarta, idanunsa ya sauka akan kujera. Ummi ta ya gani kwance idanunta biyu, an yi sa'a ita ma ta waigo. Nan idanunta da nasa suka sarƙafe a cikin na junansu, yayin da zuciyoyinsu suka dinga bugawa a lokaci ɗaya sakamakon idanunsu da suka sarƙe cikin na juna. Wani irin shock ya yi da ganin ta kwance a falon a daidai kuma wannan lokacin, saboda bai tsammanin haka ba. Ƙirjinsa ne ya dinga dokawa kamar zai fito waje, sosai ya kafe ta da manyan idanunsa, yayin da Ummita ta tsara masa fararen idanunta da ke bushe tana kallon shi saboda yanayin shigar da ya yi. Bata kushe shigar ba a cikin zuciyarta, sannan kuma bata yaba ba. Ya yi kyau sosai don har da sarƙa a wuyansa, ga agogon dama mai shegen kyau da tsadar gaske ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Sai ƙamshin taron White Wood yake bazawa kamar a lokacin zai fita. Ita kanta ta san yana da kyau na bugawa a jarida, ko da faffaɗan ƙirjinsa aka bar mace da shi ya isa ya dilmiyar da ita cikin tafkin sansa. Shi ɗin irin halitta da mafi yawa daga cikin mata ke muradin mallaka ne, uwa uba ga tsayinsa da tsarin jiki mai kyau da Allah ya masa. Shi ba mai ƙiba ba ne ba kuma ramamme ba ne, ga idanuwansa kamar mai jin bacci, wato sexy eyes. Gaba ɗaya tsira juna idanu suka yi suna kallon ƙwaya idanun juna. Bata ankara ba ta ji ya ja dogon tsaki ya juya bar falon. Nan take zuciyarta ta raya mata cewa yanzu haka daga wajen 'yan matansa yake, amma kuma kamar a buge yake. To ko shaye-shaye ya koma yi ne? Ta yi wa kanta tambayar. Aiko Ummita ba ta yi bacci ba, sai juyi take kawai a falon har zuwa sanda mama ta sauko ta rufe ko ina idanun Ummita biyu. Ki tashi ki koma sama ku kwanta tare da su Asiya mana. A'a mama, zan kwana a nan, ki bar su kawai. Mama bata ce komai ba ta koma ɗakinta.
Sai goshin asuba tukunna bacci ɓarawo ya sace Ummita. Sai misalin ƙarfe 12 na rana Ma'aruf ya fito, ko da ya fito sat ɗin mama ya nufa. Yana shiga iske baƙi mata guda biyu, take fahimci dalilin da ya sa Ummita kwanciya a falo jiya. A hankali ya samu waje ya zauna yana jiran mama ta gama lazumin sallar walaha da ta idar. Can ya miƙe yana ɗan dube-dube kamar mai neman wani abu, wanda hakan ya ba baƙin damar miƙewa suka yi sama. Mama na gama lazumi ta ce, "Ma'aruf, ka shigo?" "Eh," kawai ya ce mata. "To a kawo maka breakfast ne?" "A'a, ba yanzu ba, ba na son jin komai." Kallonsa ta yi sosai. "To shikenan. Ina ka je jiya ne baka shigo gida da wuri ba?" A take zuciyarsa ta raya masa wani abu. Maybe Ummita ta yi gulmarsa ne. Muryarsa a sanye ya ce, "Birthday ɗin Salim na je." Shiru mama ta yi, bata sake cewa komai ba sakamakon ƙarar da wayarsa ta ɗauka. Ya miƙe ɗakin cike da sanyin jiki yana mamaki a cikin ransa. Kai tsaye ɓangaren Inna ya shiga, nan ma ko gaisa ba sai ba, Inna ta jeho masa tambayar, "Babana, ina ka je jiya ne?" Shiru yayi, ya ƙi ce mata komai. "Babana, magana fa nake da kai, kai tsiyata da kai kenan wannan ɗan banzan muskilancin naka." "Kada ki dame ni tsohuwan nan. Ɗazu kin hana ni bacci mai daɗi, yanzu kuma kina so ki dame ni da tambayoyi. To na je gidan su Salim ne." "Menene kike tambaya akai?" "Eh?" Inna ta jinjina kai gami da cewa, shi yasa ashe ban yarda da maganar ja'irar yarinyar can ba, na san wani abu ne ya tsayar da kai dan baka yawan dare. Ɗazu nake jinta tana faɗa uwarta cewa wai yawon dare kake yi har ma da shaye-shaye, ga jarabar son matan tsiya, arewan ma son matanka sai ran da ka bar duniya za a haifi wata macen, in ji cewa ja'irar yarinyar can mara kunya. Shine ka ji ina faman surfawa ita da uwar tata zagi ɗazun nan, kai kuma da ɗan banzan salo ka zo ka hana ni. Amma na ci alwashi kamar a kunnenka dan ka ji daɗin murje baki rashin kunyarta." Ma'arif ya girgiza kai gami da cewa, "Ina ruwana da maganarta, ke yanzu kin yarda da abin da ta faɗa kenan?" Saurin girgiza kai Inna ta ce, "Ina fa zan yarda da maganar wannan makirar babana? Ai na san kai ɗa ne na gari ba ɓata gari ba. Ai kai ne kake shishigewa ita da waccan munafuka uwar tata mai fuskar." "A'a inna, abin da zai sa mai faɗa da ke kenan. Babu ruwanki da su, ba na son a dinga aibata min mamana a gabana. Tunda ƙanwar uwarka ce ba?" Ta yi masa tambayar tana karkata kai. "Ko ma dai menene, babu ruwanki inna, ko yanka ni za su yi gunduwa gunduwa ba abin da ya dame ki ba ne." Yana gama faɗin hakan ya miƙe baro ɗakin. Aiko ba su isa ba daga ita har uwar tata mai fuska biyu. Ba zan taɓa yadda ba a ce ana son ka amma an iya zama ana zagin ka. Wannan ai cin amana ne. Bayan Ma'aruf ya fito daga cikin gidan ya wuce masallaci shi da wani bako da suka yi, wato Abbati. Bayan kwana biyu da yammaci Ma'aruf ya dawo daga kallon bal, hannunsa riƙe da farar leda guda biyu. Yana shiga ya tarar da Abbati bakon da suka yi zaune a harabar gidan akan ɗaya daga cikin fararen kujerun da ke ajiye a wajen. Madadin ya shige ciki sai kawai ya nufi inda yake. Abbati na hangosa ya washe baki har sanda Ma'aruf ya ƙaraso. Nan ya janyo masa kujera. Ma'aruf ya zauna. "Ya aka yi ne Abbati? Hope kana jin daɗin garin nan namu?" Ya yi masa tambayar yana buɗe ɗaya daga cikin ledodin da ke hannunsa. Take away ne ya ciro, nan ya buɗe, kayan fruit ne a ciki, nan ya ɗauki ɗaya ya kai bakinsa. Abbati ya murmushi kana ya ce, "Sosai kuwa ina jin daɗin garin nan saboda garinku akwai daɗi ga sanyin ni'ima. Ni ina ganin ma a nan su Mama Asiya za su bar ni." A hankali suka shiga tattaunawa suna shan fruit har Abbati ya shigo da zancen Ummita. "Ka san sa'in da ke tsakaninka da Ummita yayi yawa? Kuma fa irin wannan abin soyayya mai ƙarfi yake komawa. Rufa min asiri Abbati, ko an kasa a kasuwa wallahi bana so." Allah kwa da gaske irin wannan abubuwan da gaske na faruwa, irin wannan abubuwan da gaske suna faruwa, sai ka ji iyaye sun ce ka aure ta. Domin ni kaina na taɓa karanta irin wannan abin a cikin wani littafi inda Hanan ta tsane shi fiye da yadda ta tsani mutuwarta. Kai ƙarshe ma har wuƙa ta taɓa ɗauka wadda ke ɗauke da jinin mai cutar ƙanjamau ta caka masa, wanda daga ƙarshe sai gashi ta kamu da tsananin soyayyarsa, shi ma kuma ya kamu da santa, yayin da kuma gabaki ɗayansu ba su mallaki juna ba kasancewa illar da suka yi wa kansu. To ina guje maka irin wannan illar. Ya kamata ka gane illolin da ke cikin irin wannan zamantakewar da ke tsakaninka da Ummita, ku watsar da komai kai da ita. Kai da Allah dakata malam, ya kake zaƙewa haka da yawa ne bayan na ce ka rufa mana asiri? Ko babu magana auren da ke kanta da Raihan, ba zan auri Ummita ba. Kai ma ka ture komai, ni fa idan na auri Ummita to dole zan yi kwanan falo, kai har kukan bakin ciki sai na yi wallahi. Ma'arif ya ƙarasa maganar tare da cewa, don haka maza maza ka raba ni da zancenta, bari na samu wanda zan tura ya kawai mama kayan fruit ɗinta. Yana waige-waigen neman yaro sai ga Ummita ta fito sanye cikin doguwar riga baka har ƙasa. Rigar ta yi mata kyau sosai, sai dai ta rame fuskarta ta yi fayo tamkar wadda ta tashi daga jinya. Kana ganin ta ka san tana cikin damuwa.
Ma'aruf na ganin ta ya yi shiru haɗi da kawar da kanshi gefe saboda kwata-kwata.